Idan har za ka ci matarka, cin da za ta ce maka na gode, cin da za ta yi ta maka godiya. Idan har tana da wata kadara ma, za ta iya ɗauka ta baka saboda ka ci ta. Ita fa mace ba komai take so ba ga namiji irin ya kula da ita, sannan bayan ya kula da ita ya nuna damuwa a kanta. Sannan idan ana uwa uba mu'amalar aure, ya mata yanda take so, a nan fa za ta sadaukar maka da kanta. A nan ko me take da shi za ta sallama maka. Ɗan uwa, ka ji wannan bayanin. Wannan topic ɗin na maza ne. Idan har za ka yi wa mace bayan ka yi mata wasa, wasa ku ɗau awa ɗaya kuna wasa da kai da ita. Bayan kun gama, amma fa ya tabbatar maza da yawa suna ƙoƙarin idan za su yi mu'amala da matansu, sai ka ga wai sun kasa cire kayansu. Amma ita mace kuma za ta cire, zai cire mata, amma shi sai ya kasa cirewa. Me kake tsoro ne? Ɗan uwa, matan nan fa taka ce kuma kai ma mijinta ne. To in bata ganka ba kaya ba, yaushe za ta ganka? To, bayan kun yi wannan taɓe-taɓen kun ɗau awa ɗaya, to za ka juya da ita, ka juya bayanta ta juya, ta samu abu ta dafa ko ta dafa katifa ko gado. Za ta ɗan buɗe ƙafafunta, kai kuma za ka shiga daga baya. Amma ya zamana cewa dafawar da za ta yi ita bata kwanta ba kuma ita ba a durƙushe take ba. Wannan kwanciyar kamar goho. To za ka samu kai kuma ka shiga a tsaye, kana yi kana caka mata, kana yi kana caka mata. A nan ne fa za ka ji azzakarinka ya shige ta ƙasa. Tunda farjin mata akwai sama, akwai ƙasa, akwai gefe da gefe. To ƙasa za ka ji azzakarinka ya yi inda ƙololuwar daɗin take. A nan ne za ka fara yi mata a hankali. Idan ka zira sai ka ɗau kamar sakan 2 ko 3 sai ka fito. Sai ka ƙara zirawa ka fito kamar sakan 2 ko 3 ka kuma fitowa. To a nan ne za ka ji ta ware maka ƙafafunka ta gwale gindin. Tana faɗin, "Baby ka shiga, ka shiga baby ka ci ni don Allah kai mun." A nan ne fa za ka ga idan ka nai mata ta fita a hayyacinta. Dama idan kana yi ka ɗan ringa durƙusawa kana kamo nonuwanta kana taɓawa. To daga nan za ka ji ta fara ce maka zan kawo gani nan gani nan. To sai dai fa ka ji kawai ruwa ya fito. In dai mace tana da lafiya kuma tana da ni'ima, to za ka ga ruwa ya zubo ya biyo ta azzakarinka yana zuba ma a cikin kamar ƙasan katifan ko in a ƙasa kuke za ka ji yana zuba. To daga nan sai ta juye sai kuma ka hau kanta ka fara ci. Kai ma a nan buƙatar ka za ta biya. Ji za ka yi tana faɗa maka ina son ka, ina son ka baby me kake so zan maka. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. I love you so much. A nan ne za ka ji tana faɗa maka kalaman da ita kanta bata san tana faɗa ba saboda daɗi. To daga nan kai ma za ka fara cinta, za ka fara yi mata har kai ma buƙatar ka ta biya. Wannan style ɗin na tsaye ko in ce na goho, wallahi maza da yawa suna son sa. Mata ma ya musu daɗi sosai. A nan ne mace take fita hayyacinta. A nan ne take cewar eh ashe lallai ita ma mace ce tana da miji kuma cewar tana da lafiya. Maza ku gwada yi wa matanku wannan style ɗin. Yana da daɗi, yana sa shaƙuwa da ƙauna mai zurfi a tsakanin ma'aurata.